على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 24 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1447, wanda shine ya dace da 19 ga watan bakwai, shekara ta 2025 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a cikin karatunmu na Sahih Bukhari. Muna a kitabun tafsir, babu tafsir suratul Waqi'a, nan za mu tashi. Satin da ya wuce mun gama tafsir suratul Rahman, yau za mu shiga suratul Waqi'a. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. وقال المؤلف رحمه الله تعالى: سورة الواقعة. وقال مجاهد: رجت، زلزلت، بست، فتت، ولتت، كما يلت السويق. مقدود الموقوم حمل. ويقال أيضا: لا شوك له، مندود الموز. والقرب المحببات إلى أزواجهن، سلة أمة، يحموم دخان أسود، يسرون يديمون، الحيم الإبل الظماء، لمغرمون لملومون، مدينون، محاسبين، روح جنة ورفاء وريحان، الريحان الرزق. وننشئكم فيما لا تعلمون، أي في أي خلق نشاء. وقال غيره: تفكهون، تعجبون، قربا مثقلة واحدها قرب، مثل صبور وصبور، يسميها أهل مكة الأربة، وأهل المدينة الغنجة، وأهل العراق الشكلة.
Malam ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, suratul Waqi'a. Al-Waqi'a, idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba. Sura ce da take magana akan tashin alkiyama. Allah ya ce idan mai afkuwa ta afku, shine idza waqa'atil waqi'a, kuma babu ƙarya, babu abin da zai ƙaryata faruwarta. Laysa liwaqa'atiha kadhiba, ta daga wasu kiyama kenan, ta sauke wasu ƙasa. Khafidatun rafi'a, idza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbassa wa kuntum azwajan salasa, har zuwa ƙarshe. Haka ita suratul Waqi'a sura ce da take magana akan tashin alƙiyama, kuma yawan karanta ta ko a gida ko a masallaci ko mutum shi kaɗai yana tunatar da mutum irin tashin hankalin da yake gabansa nan da wani lokaci da dole sai ya zo. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayanai masu yawan gaske da darussa masu tarin yawa a cikin surar, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama riwaya yana yawan karanta ta don wa'azi a sallah da kuma huɗuba ta Juma'a sallallahu alaihi wasallama. Tana da ayoyi 99, 99, tis'un wa tis'un, kuma surar 'yar Makka ce, a Makkiya ce. Malam ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa qala Mujahid, Mujahid ibn Jabr cikin malaman tafsiri, kamar yadda Imam al-Firyabi ya faɗa, kalmar da Allah ya ce rujjat ana nufin idza rujjatil ardu rajja a cikin sura din. Rujjat tana nufin zulzilat. Da rujjat Zulzilat duk abu ɗaya ne, ana nufin girgiza. Kamar yadda Laraba suke cewa rajjahu ya rujjuhu idza harrakahu wa zalzalahu, rajjahu ya rujjuhu idza harrakahu wa zalzalahu. Ana nufin motsi da karkaduwa da al'ittirab, wato ƙasa ce wai a cikin alamar tashi alƙiyama, idza rujjatil ardu rajja, ƙasa saboda tsabar tsoron Allah, ita kanta ƙasar saboda tsabar tsoron Allah za ta rinƙa girgiza hatta yanhadima ma alaiha min bina'in wa jabal. Duk ginin da yake kan ƙasa da duwatsu da suke kafe a ƙasa, idza rujjatil ardu rajja, in ta karkada ta motsu za su zube gaba ɗaya. Dutse ya faffashe, gini duk dogon gini da ka sani duk ƙarfinsa haka zai rinka watsewa kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya rage idza zulzilatil ardu.
Kamar idza zulzilatil ardu zilzalaha, daidai yake da idza rujjatil ardu rajja. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Kuna gane yadda Qur'ani yake fassara junansa ko? To shine ma'anar idza rujjatil ardu rajja. Kalmar bassat wa bassatil jibalu bassa, bassat da fattat da lattat duk abu ɗaya ne a larabci. Bassat, fattat, lattat, kama ya littu sawiq, wato kamar yadda ake kwaba gari, ana nufin ƙasa za ta kwaba, za ta kwabu, ta cakudu kamar yadda mai kwaba yake kwabawa, ta wargaje, ta cakuda.
Da duwatsu da ginuka da ƙasar kanta.
Idan mutum da ƙasa da ruwa su haɗu gaba ɗaya, kamar yadda mai siminti mai gini yake haɗa yashi da siminti da ruwa ya kwaɓa shi, kamar yadda mai fura da nono yake haɗa nono da ruwa da fura ya kwaɓa, kamar yadda mace take haɗa gari ta kwaɓa ta zuba abin da take so, in canja mai kala da za ta canja ta canja. Bassatil jibalu bassa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai kalmar al-makhdud, ana nufin raƙumi wanda yake al-muqaru himlan, wanda aka loda masa kaya yake tare da nauyi, ko kuma yake ɗauke da kaya wanda yake yana nuna gajiyawarsa a lokacin da yake ɗauke da wannan kaya ɗin. Ba a iya maganin ainihin wato diddigen ko kafarsa saboda wannan kaya ɗin, saboda ‘ya'yan itace da aka ɗora masa, ko kuma ɗan itace da ya yi ‘ya'ya yake ɗauke da, kamar yanzu kamar ce bishiyar mangwaro, idan reshen ya yi ‘ya'ya da yawa za ka ga reshen ya sunkuya, ya yi ƙasa saboda nauyin da yake jikinsa
Ya yi mana.
da sauransu. To duk dai wani abu da ka sani ko menene, ba ruwan Allah tabaraka ta'ala ko ba ruwan kiyama da nauyinsa ko ƙarfinsa, in dai kiyama ta zo za ta abin nan da sauransu, za ta canja shi. Wa talhin mamdud wa zillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kasira la mamnu'atin wala mamnu'a. Akan ce la shauka lahu, ko kuma bishiyar da bata da ƙaya, ko kuma mamdud. Akwai kalmar mamdud da mimun da nunun da dad da dal, waw da dal. Wa talhin mamdud, ya ce almuz, wato ana nufin fure, suna ne na fure na gidan aljanna wanda yana da kama da furen duniya, sai dai shi furen aljanna yana da ɗan itace da ake ɗauka a ci. Fure na duniya, ba na sunan shi fure na duniya, fure na duniya Kawai kwalliya ne da ado, babu wani abu na ci a jikinsa. Amma furen gidan aljanna to yana da ɗan itace da ake ci, wa talhin mandud. Ma'ana a gidan aljanna akwai furarruka masu banƙaye kuma suna ɗauke da ɗan itace da za ka iya ɗauka ka ci. Wa zillin mamdud, akwai inuwa mai tsawo. Manzo Allah ya ce inuwar sallallahu alaihi wasallama, inuwar gidan aljanna ko bishiyar aljanna guda ɗaya, reshe ɗaya, za ka iya tafiyar shekara 500 baka gama inuwar bishiya guda ɗaya ba.
Maimakon a baki mutum
Mutu yawa mutum yana kan abin hawa ba, shekara 500 za ka yi ta tafiya. Wannan fa bishiya guda ɗaya ne reshenta, inuwarta. Ai malam Allah ya tanadi a gidan aljanna. Sai kalmar uruban atraba, kalmar urub kamar ana nufin masu ‘yan mata masu tsarar shekaru. Faja'alnahunna abkara uruban atraba, fassara ta farko. Fassara ta biyu, masu ƙananan shekaru kuma da mazajensu suke son su, almuhabbibatu ila azwajihinna, wanda ana son su saboda shekarunsu da yarintarsu. Sai kalmar sullatun minal awwalina, sullatun daidai yake da ummatun, da sulla da umma duk abu ɗaya ne da Allah ya faɗa, ana nufin cikin al'ummomin da suka gabata tun daga annabi Adam zuwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mana a cikin ɗan aljanna akwai sullatun min al-awwalin wa sullatun min al-akhirin. Kenan wata al'ummatun cikin mutanen farko, ummatun kuma cikin mutanen ainihin wato ƙarshe, cikin waɗanda wa qalilun min al-akhirin da Allah ya faɗa a cikin surar. Za a samu kuma wasu kaɗan daga cikin mutanen ƙarshe wanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya sanya mu cikin su waɗanda za su shiga wannan gida ta aljanna. Allah ya ba mu gidan aljanna.
Amin.
Sai kalmar yahmum. Yahmum ana nufin dukhanun aswad kamar yadda ya fassara, wato hayaki, baƙin hayaki. Yawa, baƙin hayaki shine yahmum, dukhanun aswad, wato yurfa. Za a ga hayaki cikin jahannama, wal iyazu billah. Malam, idan aka kona mutane, aka kona mutane, aka kona mutane, sai kaga ta dirke da hayaki, baƙin hayaki a wuta, kamar yadda ake kona itace ko taya ko ɗanyen abu kaga hayaki. To ana iya ganin wannan a cikin wutar jahannama, dukhanun aswad, sai a hango a ga hayaki yana ta tashi. Wasu suka ce wani kwari ne, wadin fi jahannam, wani kwari ne a jahannama, hayaki ne da shi ma kaɗai za mu azaba. Ka san ko wuta bata ƙona ka ba, hayaki yana iya kashe mutum. Hayaki in ya zo sai hana numfashi. To akwai masu mutuwa gobara ba wutar ce ta ƙone su ba, bala'in hayaki ne ya kashe su. To akwai wannan tanadi da Allah ya yi a jahannama. Kowa Allah ya tanadi abin da zai yi maganin shi. Allah ka kare mu da karewarka. Sai alhim da Allah ce fasharibuna shurbal him, ya ce wato al-iblul zamma, az-zamma ana nufin wato raƙumi mai za ku rinka sha kamar yadda raƙumi mai jin ishirwa. Kuma al-iblul zamma da ya faɗa, raƙumin da yake shan ruwa baya ƙoshi, baya ƙoshi saboda ya gamu da ciwon ƙishirwa. Sai kalmar lamughramuna, inna lamughramuna ay lamulzamuna, daga garama ne. An san garama ko? Yawa, garama, garamatu ma anfaqna kenan. Ko lamalumuna, ko lamulzamuna, ko lamalumuna, daga laumu kenan. Sai rauhin, fa amma in kana min al muqarrabin farahun ko?
Amin.
Eh, naka kenan, zan zo kai. Rauh da Allah ce fa amma in kana min al muqarrabin, Farauhun wa raihanun wa jannatu na'im, ana nufin wato jannatun wa raqa, aljanna da kuma yalwar da ke cikin aljanna. Wa raihanun, ar-raihanu ana iya fassara shi da arrizqu, arziki, raihan kuma kamar yadda ake fassara shi da turare mai ƙanshi. Larabawa sukan ce kharajtu atlubu raihanullah, ai kharajtu atlubu rizqallah, na fita ina neman raihanullah, ina neman arzikin Allah. Daka in an ce wani raihan ana nufin mai arziki, ko kuma raihan ana nufin mai kamshi. Wa nunshi'akum fi ma la ta'lamun, wa nunshi'akum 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 bi fathi nun al-ula wash-shin. Riwayar Abi Zar nunshi'akum bi dammin summa kasrin, kamar yadda ya zo a cikin wasu tilawoyin ko ƙira'a din. Ai fi ayi khalqin nasha'u, Allah ya ce duk yanayin da muka ga dama za mu iya saka ku, za mu iya ajiye ku, za mu iya ƙirƙirar halittar kowane yanayi. A mai da kai dogo, a mai da kai baki, a mai da kai kaza. Dan mutum ma in ya mutu in zai shiga aljanna, ai Allah yana canja halittarsa. Duk mutane gaba ɗaya canja su ake. Yanzu ka mutu kana tsoho shekara 80, 90, 100, in ka zo za ka shiga aljanna, Allah baka aljanna, za ka shiga ne a matsayin yaro matashi. Wa nunshi'akum fi ma la ta'lamun. Tsohuwa da ta mutu ta tsufa kutub tukub ta tsufa, idan Allah ya zo zai sa ta aljanna sai mai da ita yarinya. Duk 'yan aljanna gaba ɗaya yara ne ƙanana matasa, ba tsoho a gidan aljanna, kuma ba yaro ƙarami mai rarrafe a gidan aljanna. Duk matasa ne gaba ɗaya, kowa da babanka da kai duk ɗaya ne kawai in kun haɗu shekarun ku ɗaya ne. Allahu akbar.
To in yara za a ta kuma da akwai su.
Na'am, sai yan wannan akwai riwaya yan wanda suke ƙarƙashin kafalat Ibrahim.
In yara
Kafalat Ibrahim. Wasu malaman kuma suka ce ai su ma za su dawo in ba ni sunan shi, idan ba ni sunan shi, idan Allah ya shigar da su aljanna za su zama suna kai ɗaya da 'yan gidan aljanna. Wasu kuma suka ce suna gidan Annabi Ibrahim, yana tare da su, yana kula da su. Sai dai kawai bayanai da suke ta yi, rauni a gidan aljanna ba a samun rauni, ba a samun gajiyawa, yaro kuma yana tattare da rauni. Duka dai akwai riwaya, wancan ta ce 'yan aljanna duka samari ne, wancan kuma ta ce yara jarirai suna ƙarƙashin kulawar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
يطوف عليهم غلمان مخلدون في
Wannan kuma na sha'awa ne, wildanun mukhalladun ko ghilman, bi akwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in. Kaman shi abin da ake nufi wannan, idan mutum yayi sha'awa yana so, yaro ai arziki ne, yaro kuma abin sha'awa ne. Daga cikin ado da Allah zai yi wa 'yan aljanna, zai sa cikin masu musu hidima suna kewayawa, suna kallon su, suna jin daɗi. Abin da yake nufi ghilman mukhalladun bi abariqa, kaga suna ɗauke da wa ka'sin min ma'in, ɗauke da kofuna, suna musu hidima, suna ba su ruwa suna sha.
Allah ya samu dace.
Allah ya sa mu dace. To sai ya ce tafakkahun. Kalmar tafakkahun, fazaltum tafakkahun, daidai yake da tajabun, da tafakkahun da tajabun. Kuna mamaki dangane da abin da ya sauka gare ku, kamar yadda Allah ya mai da ku, kamar yadda Imam Farra yake faɗa. Wasu suna cewa tafakkahun tandamun, fazaltum tafakkahun ai fazaltum tandamun, daga nadama kenan, ina fata ana fahimta. Ko kuma tafakkahun kuna ciran fakiha, ‘ya'yan marmari, ina fata ana fahimta, fakiha na ‘ya'yan marmari. Duka dai yadda malamai ne suke fassara, Allah ya musu rahama. Sai kalmar uruban, wahiduha urub, kamar sabu da sabir, yusammiha ahlu makkata al'arabatu. Wannan fassarar yadda mutanen Makka suke cewa arabatu, kamar 'yan mata kenan. Mutanen Madina sukan ce Ghanjatu. Mutanen Iraki kuma suke cewa ashakilatu. Duk nau'i ne na sunan daban-daban da garurruka suke ainihin wato fada, ko mutanen garurrukan suke fada. Madinun ana nufin daga idana, hisabi ko lissafi kenan. Hisab. Na muje.
وقال في خافضة لقوم إلى النار، رافعة إلى الجنة، موضونة منسوجة. ومنه ودين الناقة والكوب لا آذان له ولا قوة، والأبارق ذات الأذان والقروة مسكوب جار، وفروش مرفوعة بعضها فوق بعض، وفروش مرفوعة بعضها فوق بعض، مترفين ممتعين. ما تمنون من نطفة، يعني هي النطفة، يعني في الأرحام النساء للمقوين للمسافرين. والقي القفر بمواقع النجوم بمحكم القرآن، ويقال بمسك النجوم إذا سقط. وموقع واحد. مدهنون مكذبون، مثل لو تدهن فيدهنون. فسلام لك، أي مسلم لك إنك من أصحاب اليمين. وألقيت إن، وهو معناها كما تقول أنت مصدق ومسافر عن قليل، إذا كان قد قال إني مسافر عن قليل. وقد يكون كالدعاء له كقولك فسقيا من الرجال إن رفعت السلام، فهو من الدعاء. تورون تستخرجون أو ريت أو قدت لغوا باطلا تأثيما كاذبا كذبا.
Wallahi. Na'am. Malam ya ci gaba da kawo waɗannan kalmomi na cikin suratu alwaqi'a, ya ce wa qala ghayruhu, wa qala fi khafidatin, ma'ana wani malamin, wani daga cikin malamai ba Mujahid ba, shine wa qala, ma'ana ghayr Mujahid, cikin fassarar kalmar da Allah ce khafidatun rafi'a, khafidatun rafi'a, abin da ake nufi ita alkiyama khafidatun za ta daga, za ta kaskantar da wasu liqaumin ila nari, ta sa su a wuta.
Wasu Allah ka tsare da
Ma'ana idan an je akwai ashabul yamini da ashabu ashimal,
shi ma ko kuma khafiyatun akwai kuma rafiya.
akwai khafidatun akwai rafi'a, yan khafida yan wuta, yan rafi'a yan aljanna. Ma'ana ita kiyama ɗabi'arta ta ɗaga wani ta sa shi aljanna, wani kuma ta afka shi ta sa shi a cikin wuta. In ka zo karanta khafidatun rafi'a, abin da ake nufi shine ya ce rafi'a bi akharin ila jannati. Sai kalmar mauduna daidai take da mansukha, daga wadantu shay'a ne, akan ce rakibtu ko rakibta ba'dahu ala ba'd, cakuɗa wani abu a ɗora shi akan wani abu. Mauduna, idan ka ɗora wani abu kan wani abu, akan ce wadanta shay'a, rakibta shay'a ba'dahu ala ba'd, ka ɗora wani abu akan wani, ka ɗora wani abu akan wani, shine mauduna mansukha.
Wannan sun
Wa minhu wadinun naqa, shine ake cewa kamar wadinun naqa linzamin wato raƙumi ko taguwa, saboda an ɗora shi akan ta an ɗaure wuyanta.
ba larabci wannan
Wasu kuma sun ce mauduna mansuja, abin da aka saƙa shi kenan, abin da aka saƙa shi. Sai kalmar alkub bi akwabin wa abarik. Alkub kamar kofi, shine bahaushe ya ce kofi, shi ma bature sai ya ce cup.
shi kenan.
Kaga dai yan dabaru ne, larabci ne aka ɗauka.
Shi ne asali.
Akwab kofuna, Bahaushe ya ce kofuna, Balarabe ya ce akwab, alkub kofi, shi kuma ya ce kwab.
Ko
Duk dai ana dai tare. Ina fa da butoci, ibrik buta, abarik, to duk akwai su a gidan aljanna. Allah ya tanadi wa 'yan aljanna in suna so, waɗanda suke la adana lahu wala urwa, amma bambancin su ba su da kunnuwa, ba su da wata igiya wanda ake ratayewa. Wal abariqu zawatul adhani wal ur. Asalin butoci suna da kunnuwa, suna da kuma abin da ake rataye su da shi. Jam'i ne na ibriq. To me amfanin su waɗannan? Ana amfani ne da su wajen shan giya, giyar aljanna. Me yasa aka ce abarik? Saboda libariqihinna, saboda walƙe su, kyali kyan kyansu suna kyalkyali. Masu abin nan, masu abin sha'awa. Sai kalmar maskub, in an ce maskub ana nufin jarin, abin da yake mai gudana, la yanqati'u, baya.
Wa ma'in maskub.
Wa ma'in maskub, yawa da Allah ce wa ma'in maskub, akwai ruwa maskub jarin la yanqati. A gidan aljanna akwai ruwa mai gudana baya yankewa. Ruwan duniya yana iya yankewa ko? Wa furushin marfu'a, ana nufin ba'dha fawqa ba'd. Akwai shimfiɗu wasu kan wasu, akwai shimfiɗar ƙasa, akwai gado na sama, akwai na samansa, kala kala. Duk wanda kai sha'awa kawai ba wani wahalar hawa, sai dai ka ganka a kai a gidan aljanna. Duk komai Allah ya mana tanadi insha Allah bi'idhnillah. Sai mutrafin, mutrafin mutamatti'in, wato mutane ne waɗanda Allah ya ba su jin daɗi da morewa. Abinda aka haramta musu a duniya yanzu aljanna mutrafina, abinda ke na haram ne a duniya, to yanzu mutrafin a gidan aljanna kuma za su yi ta shan sa. Haram ne amma ya zama halal a gidan aljanna, shine mutrafin, kamar giya. Kaga a duniya haram ce, to amma a aljanna fa halal ne. Duk abin da aka ce da kai kar ka sha shi ko kar ka ci shi, to a gidan aljanna za ka same shi ka more. Dan gidan aljanna babu maganar haram ko babu maganar makaruhi ko na abu sauransu. Madini na muhasabina, kaga sai yanzu ya kawo madini na a wajena. Sai ma tumnuna, kalmar tumnun daga nutufa ne, an gane ko? Abinda ake ɗigawa a cikin cikin mahaifar mace na maniyi shine ma tumnuna, ma tusabbunahu min al-maniyyi kenan.
أفرأيتم ما تمنون.
Afara'aytum ma tumnuna fi arhamin nisa shine ake nufi. Yanzu ba ga abin da kuke ɗigawa ba a cikin cikin mahaifar mace. A Allah Tabaraka wa ta'ala ya mayar da ɗigon maniyyi ruwa, ya mai da shi mutum. Yanzu ba ku ga wannan ba, bai ishe ku darasi ba? To ku ne kuke mai da mutum mutum a cikin cikin ko mahaifar mahaifiyarsa, ko kuma dai mu ne muke tsara mutum ɗin mu ƙirƙire shi? Me amsar? Allah ne yake, Allah ne yake, aikin Allah ne. Sai kalmar lil muqwin, ana fassara al muqwin ana nufin lil musafirina. Kalmar alqai ana iya fassara ta da alqafr, bi kasr alqafr ko alqifr, ana nufin ne matafiya. Sai bi mawaqi'in nujum, bi mawaqi'in nujum ana nufin bi muhkamil qur'an, haka malam Imam Bukhari ya fassara. Yawwa, Allah yana rantsuwa da shi, ko kuma ka ce mawaqi'in nujum a masqatun nujum, mafaɗar taurari, idza saqatna, in suka faɗi.
Fala uqsimu bimawaqi'in nujum, bimawaqi'i an-nujum ay bimasqatin nujum idza saqatna kenan. Mawaqi'in nujum magharibin nujum, yawwa, faduwar taurari, tauraro, ɓuyan tauraro. Da daddare ana ganin tauraro, amma da rana fa
Gari ya waye shi
da gari ya waye shikenan, da gari ya waye shikenan. Mawaƙi da mawqi ya ce abu guda ɗaya ne. Sai mudhinuna mukazzibuna, kamar yadda Ibn Abbas ya fassara. A wata riwayar aka ce mudhinuna shine mutahawinuna kenan, yawwa, ko kuma abin da ake tausasa shi. Mislu law tudhinu fayudhinuna, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin wata ayar. Fa salamun laka min ashabil yamin. Salamun ana nufin musallamun da tashdidin lam kenan, yawwa.
innaka min ashabil yamin.
Innaka min ashabil yamin, lalle kai kana cikin yan aljanna. Wa ulghiyat, yanzu wannan magana nahwu ne, ya ce ulghiyat ana nufin turikat, an bar anna innaka din wa ma ma'anaha,
Inna
kama taqulu, kaman Laraba inda suke cewa anta musaddiqun musafirun an qalil. Fassarar shine idan za ka yi tafiya nan kusa sukan ce anta musaddiq, anta musaddiq ai innaka musafirun an qalil. Yawwa, iz kana a oke kai iza ne ni iz me
idza kana idza kana qad qala, idza kana qad qala
idza kana qad qala inni musafirun an qalil. Shi gaskiya ne, kamar nakan yafi nawa. Idan ya kasance mutum zai yi tafiya nan kusa sai a faɗi haka din. Sai kuma wa qad yakunu kaddu'a ilahu, kamar addu'a ne ga matafiyi, ka qaulika fasuqiyan min rijal, sukan faɗi wannan ana nufi wato saqaka Allahu suqiyan, Allah ya shayar da kai daga ruwan gidan aljanna ko abun shan gidan aljanna. Sai ce in rafa'ata salamu fa huwa min addu'a. Salamu to wannan addu'a ne, ko mutum ma yana cewa salamun alaikum ko assalamu alaikum, to kenan wannan addu'a ne. Sai kalmar turuna tastakhrijuna kenan, daga auraitu ne auqattu. Fassara ta biyu, hura abu, turuna. Afara'aytumun naral lati turuna, wutar da kuke hurawa, tuqiduna kenan, ina fata ana fahimta. Ko kuma afara'aytumul ma'a allati naral lati turuna ai tastakhrijuna, ba ku ga wutar da kuke fitarwa ba a gidajen ku in za ku dafa abinci? Ina fata ana fahimta.
awraitu
Auraitu auqattu a larabci. Sai kalmar lagwan la ta'sima, lagwan ana nufin baɗil, abin da yake batacce, wala ta'sima ko kadiban, ƙarya kenan, kamar yadda Ibn Abbas ya fassara ta'sim da al-kadhib.
batila
To sai babu qaulihi wa zillin,
باب قوله وظل ممدود.
eh, wa zillin
قال وظل ممدود ممدود.
man yawa. Na'am.
قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن ابي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن في الجنة شجرة يسير الراكب في ظلها 100 عام لا يقطعها، واقرأوا إن شئتم وظل ممدود.
Mam malam ya ce Allah ya ce wa dhillin mamdud, mamdud daga cikin sifar aljanna akwai wata inuwa dawwamammiyar inuwa, wato da'imun baqin la yazul.
ممدود.
Allah ya yi inuwa a gidan aljanna dawwamammiya wacce take wato tabbatacciya, kuma wannan inuwa wacce take ba ta ƙarewa. Inuwar duniya bambancinta da inuwar lahira, ita inuwar duniya tana kaucewa. Ga bishiya fa, Akwai lokacin da za ga ba inuwar. Kamar yanzu akwai inuwa a jikin bishiya da safe ne. To ita inuwar gidan aljanna da'im ne, shine wadhil mamdud. Me mamdud din? Wato madda ya muddu, abin da yake a miƙe, wato baya yankewa. Abinda ake nufi dawwamammiyar inuwar da ba ta kaucewa,
Shimfiɗaɗɗe.
shimfiɗaɗɗiyar inuwa Allah ya yi a gidan aljanna. Ita inuwar aljanna la tansakhuha shamsu, rana ba ta shafe inuwar aljanna. A duniya idan akwai inuwa, rana in ta bugi inuwa tana iya korarta ko? To ita inuwar aljanna duk inda rana za ta buga ta bata isa ta kautar da ita ba.
Nuna kwana ne ma.
Ina fata ana fahimta. Misali wai yadda mana ba rana, rana ai zafi ne ko? Sai dai akwai haske, haske ba duhu ba. Amma yanzu a nan duniya ba haka yake ba. To shi yasa ake cewa a aljanna akwai abin da sunansa iri ɗaya da na duniya,
Yanayin su ba ɗaya ba.
amma kuma me yanayinsu ba ɗaya ba.
Yanayin ba ɗaya ba.
Misali, akwai inuwa a duniya, akwai inuwa a aljanna, amma inuwar duniya ba iri ɗaya ba ce da inuwar gidan aljanna. Inuwar duniya rana tansakhuhu, tana iya share inuwar, wani yanayi yakan sa ka nemi inuwar ka rasa. Amma inuwar aljanna wa dhillin mamdud ne, shine abin da ake nufi. Ina fatan kun fahimta.
Kuma ga fakiyatun kasira la maqtu'atin wala mamnu'a.
Na'am. Wa fakihatin kasira la maqtu'atin wala mamnu'a.
Kaga
Mumtaz.
duk kayan ɓangare a nan ƙasar duniya lokacin su
Yanzu kaga a nan duniya akwai ƴaƴan menene ake cewa kayan marmari. A aljanna ma akwai kayan marmari. To amma kayan marmarin gidan duniya yana ƙarewa, seasonal kaya ne.
seasonal
Akwai lokacin ɗinya, akwai lokacin da ba ɗinya. Akwai lokacin mangwaro, akwai lokacin da ba mangwaro.
hanya.
Akwai lokacin kanya, akwai lokacin da babu. Amma a gidan aljanna wa fakihatin kathiratin la maqtu'atin wa la mamnu'a, ba sa yankewa kuma ba a hana mutane tabawa ci. Kayan marmari a nan duniya yanzu mamnu'a ne, dan sai da kuɗinka. Duk inda zaka ga lemo da ayaba a titi, ka isa ka je ka ɗauka ka sha, ko ka taɓa mutane, ko ka ga lafiyayyar gwanda ka ɗauka? Wannan na duniya ne, kaga mamnu'a ce. Ana iya hana ka, kana taɓa ce kai kai ya za ka ɗauka, ka biya ne?
Ruwan ruwa ne.
To amma na aljanna akwai wala mamnu'a. Kuna ganewa bambancin ko? Da haka duk abin da kuka ji an ambata na aljanna yayi iri ɗaya da na duniya, to sunan ne iri ɗaya, amma ba wai kama ɗaya suke ba. Kala haddathana Ali bin Abdullah, shine Ali bin Madini. Qala haddathana Sufyan, shine Sufyan ibn Uyayna, an Abi Zinad, shine Abdullah ibn Zakwan, an al-A'raj, shine Abdurrahman ibn Hurmuz, an Abi Hurairata yablughu bihi an-nabi. Abu Huraira ya isar da hadisin nan ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzo Allah ya ce inna fil jannati shajara, lalle a gidan aljanna akwai wata bishiya, malamai suka ce sunanta duba, shajaratun ɗin nan duba sunanta.
Ruwa da kuke da.
Yawwa, yasiru rakibu fi zilliha, mahayi wanda yake kan abun hawa yana yin tafiya a ƙarƙashin ko a cikin inuwarta ko a cikin ni'imarta ko a ɓangarenta mi'ata amin, sai shekara 100. A wannan riwayar la yaqta'uha, shekara 100 zaka buga kana tafiya kana zura gudu akan abun hawa shekara 100 baka ƙare wato inuwar bishiyar duba ba a gidan aljanna. La ilaha illallah.
Wanda ake sai da imani kawai zai shi.
Eh, imani akram kallah, sai imani.
Wani sai da imani.
Ai shi yasa ya ce fil jannati ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. A aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba. A aljanna akwai abin da kunne bai taba ji ba. A aljanna akwai abin da zuciyar ɗan adam bata taba saƙawa ko ta yi tunanin cewa ga inda yake ba, duk a cikin gidan aljanna akwai. Da haka in an ce akwai abu a aljanna kawai ka sallama. Haka makalla bishiya guda ɗaya, bishiya ɗaya a ce ka shekara 100 akan abin hawa kana zura gudu da tafiya akan ta baka gama inuwarta ba. Wannan ai sai imani ya rab. Kenan wannan yana nuna mana aljanna fa babbar harka ce a cikin aljanna.
Don haka ce ma
Abubuwa ne manya, tanadi ne na gaske. Kenan mu yi aiki don mu shige wannan aljanna.
malam, wannan kalmomi guda uku na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inda a ce misaltawa ya ce kaza, aka ce kaza, zai da ake samun technology da wasu abubuwa, sai a ce an wuce wannan, ko kuma ce za a ƙirƙiro abin da ya wuce wannan.
Eh haka. Ƙwarai.
Abin da ya ce ainu bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa ji wuce ba.
Eh wallahi. Eh ƙwarai.
To duk tunaninka
Ya ƙare.
ka da limit, duk ganin ka iya da limit, duk gurin za ka je ka duniya ba
Ƙwarai. Yanzu ba wani technology da za a zo a kawo a ce an wuce annabi a wannan lissafin.
Malam, a nan da na je wani hotel
Yanzu ko ɗan adam ne zai yi ya isa yi wani technology wata inuwar da zaka shekara 100 kana rusa gudu. Shekara 100. To ina ma tafiyar da zaka yi shekara 100 a wani wurin?
wani gudu ka je malam
Ka gane? Wace bishiya ce za a dasa ta a duniya ka shekara 100 kana tafiya da gudu? Wannan da tura wannan suna da yadda za su ƙaryata annabi da sun ƙaryata shi, amma wallahi ya fi ƙarfinsu.
sallallahu alaihi wasallam.
Duk research, duk binciken da za su yi. To wannan yake nuna maka munabba'un ne. Allah yana ba shi bayani yake isar da mutane.
Malam, akwai manyan hotel a duniya da za ka zo abinci benci yake yawo da shi, da abincin da abin yawo da duk abin da kake so kana gudu, duk abin da kake so abin yana zaga yana kawo maka shi.
Ƙwarai kuwa.
To wurin da ce ya ɗora sai ka ce to wayannan abubuwan da ake ce maka komai yana gaban ka wani abu, to sai a ɗauki wata magana a bar wurin maka kana zaune duk abin
Gaskiya ne. Kuma yanzu kaga wannan ai zai ƙarfafi yanzu abin da ake cewa. Bari mu buga muku misali inda za ku fi ganewa. Yanzu malam ba an ce maka ku nutsu, ba an ce maka aljanna idan kana son abu ba sai dai ka gan shi a gabanka? Amma mu abin da muka sani a duniya, idan kana son mangoro za ka tashi ka ɗauko ko? In kana son nama za ka tashi ka nemo ko?
kawo maka
Ko ba ka ba ne? Yanzu a duniya ma ɗan adam kam a wasu hotel ba an yi ba kawai kana zaune inji ne fa yake yawo ya kawo maka komai.
yake yawo
Hotel abinci wani mashin ne, wani robot ne shi yake yawo, duk abin da kake so zai kai maka. Ha!
da kayan marmarin da abincin da mene
Idan ɗan adam yana iya yin wannan, to akwai abun mamaki da gagarar Allah? Ba sani kuna ganewa? Kana zaune duk abin in ruwa kake so, wani abu kawai zaka danna lambar ruwa, to ruwa ne zai zo maka. Idan food ne, akwai options, food ɗin wani iri. Kana zaune fa in ka danna kawai sai dai ka ga ya zo, ko ƙofar ka a buɗe take sai ya buɗe ya shigo. In ka gama ma ya zo kwashe kwanukan ya tafi. Wallahi tallahi. Da irin in an zo cin abinci ana irin buffet. Buffet shine mutum ya zo hotel wurin cin abinci, komai ka ɗauka, ko ka ɗauki plate ɗinka da ɗan abin ɗiba, ka ɗauki naman rago, a'a ka ɗauki soyayyen nama, a'a dafaffen nama, soyayyen ƙo, a'a kifi, a'a shinkafa, shinkafar wace iri, a'a dankali, ka zaɓi komai ko?
da duk abin da kake so ka ɗauki kayan zafi
To yanzu sun yi wani tsarin da kana zaune a gabanka kawai inji ne yake zuwa kawai da shi, yana yawo da shi, ba sai ka tashi ba.
yawo
Kurin yana yawo, wannan ya zo, kuma da ka ɗaga hannu za ka ɗauka kawai sai ya tsaya, sai ka ɗauka.
ba ta kai
Wannan fa ɗan adam ne ya yi shi. To akwai wani abun mamaki dan an ce Allah ya maka za gidan aljanna? Malam, wanda yake ƙaryata hadisi yayi asara.
Ya asara ne.
Wallahi waɗannan mutane masu ƙaryata hadisan manzon Allah ba su da albarka, ba su ci sa'a zuwa duniya ba. Yanzu duke waɗannan abubuwan da ake bayani a cikin hadisai a gidan aljanna, duk fa ba ruwansu da su, ƙarya ne su a wajensu. Allah kada ya jarrabi 'ya'yanmu da jikokinmu da tattaɓa kunnenmu da wannan masifa. Lalle duniya ta zo ƙarshe. Ɗan adam ya iya buɗe baki ya ce hadisin annabi ƙarya ne, ya zagi hadisi, ya ce hadisi da shi da bola duk ɗaya.
A wata
Bola, wannan hadisin da muke karanta bola, bola. Kuma saboda munafurcin duniya a kira mai irin wannan tunanin wai a bashi wai shugaban samar da zaman lafiya a cikin al'umma. Ƙwarai?
zama da kai kawai ake faɗa ahli sunna.
Wallahi tallahi.
Da kai kawai ake faɗa duniya.
To wannan shine abun da ake ce muku fada da addini. Wani ya zo yana rugurguje addini kuma ana taimakonsa. Shi kuma da yake wawa ne, to sai ya yadda da wautar tasa su masa duk abin da za su masa ya yaƙi addini. Ya haramta wa kansa albarka da alheri. Ya haramta wa kansa aljanna. Ya faɗi abin da ya ga dama, ya yi trending, ya zama bai da rabon lahira.
Shi kenan.
Shi yasa kullum muke faɗa, ku ja 'ya'yanku jikinku mutane, ku ja 'ya'yanku jikinku, kuma ku ɗora 'ya'yanku akan aƙida ta musulunci ta shari'a ta ƙwarai, kuma ku rinƙa gaya musu ga daidai ga wanda ba daidai ba. Kada mutuwa ta riske ka, ɗanka ya faɗa irin waɗannan munanan hanyoyi, kana ƙabari ɗanka yana faɗa da shari'ar Allah, yana faɗa da musulunci. Abubuwa sun lalace, kuma ba wani abu ake nema ba. Wannan yaran ƙananan masu tasowa su ne target ɗin,
Sun ɗauke
su ake shirin a kwashe su, a ɗora su akan wannan tsari da wannan tunanin. Ku kula da 'ya'yanku, ku kula da zuri'arku, ku kula da iyalanku. Ku anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Ku kiyaye, riƙe ɗanka maza maza kusa da kai, nuna masa kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne, ko mutuwa na yi kar ka yi kaza. Ku sa musu son annabi da ƙauna annabi da aiki da maganganun annabi sallallahu alaihi wa sallama, da riko da Qur'ani, da riko da sunna da shari'a. Allah ya sa muna gane. Yace wa qara'u in shi'tum, ku karanta abin da ga dama. Yanzu ka san irin wannan masu ƙaryata hadisin, ka san me suke yi? Yanzu ce yanzu ku kai yanzu in ban da renin hankali ba, wai a ce maka wai akwai wata inuwa ka shekara 100 kana rusa gudu a kanta baka kare ta ba, kai yanzu hankali zai ɗauka? Sai jahilai su habba. To da haka ba suke rugurguje magana annabi. Wallahi yanzu in sun zo irin wannan abin da za su faɗa kenan.
sai su misali da shi.
I sai a yi amfani da hankali kawai, sai a ce yanzu kai hankalinka zai ɗauka ka yadda da wannan? Jahili mara hankali bai tuna annabi ne ya faɗa ba, sai ce ƙarya ake yi. Abu na biyu, Allah ya jarabe mu da masifa. ‘Yan bidi'a masu cewa suna son annabi, masu maulidi fa, masu kada ganga ko masu waƙa ko masu begen annabi, su buɗe baki su ce aiki da maganganun da annabi ya faɗa ba dole ba ne.
Ya kaga kamanceceniya? Su sun ce ba dole ba ne, ba za a yi ba. A ɗauki hotonsu su faɗa su ce to sai me? Wani hadisi dole ne sai an yi aiki da hadisin?
Inna lillahi wa
Amma kuma sai zo ya ce maka shi ba yana son annabi. Kamar yanzu mutum ne ya zo ya ce da kai magana ubanka dole sai ka aiki da magana ubanka? Yanzu wannan bai raina maka hankali ba? Kuma ya ce maka ka so ubanka. To abin da kullum Ahlus sunna suke muku bayani, ku rinka ganewa waɗannan mutane halaka suke kiran ku zuwa gare shi, ba shirya ba ne. Mutum ya rinka tifka da warwara. Ka kwana kana waƙa, ka yi taro, ka kashe miliyan kuɗi, ka tara jama'a, ka ce son annabi, ƙauna annabi, son annabi. To kuma ka zo ka tara mutane, waɗannan mutanen da kace musu su so annabin, su ƙaunaci annabin, kuma kai kace musu ba dole sai sun yi aiki da magana annabin ba. Yanzu wanda ya ce ba dole sai an yi aiki da magana annabi ba da ta tabbata daga annabi ya faɗa, me yake nufi? Ba dole sai ka yi aiki da shari'a ba.
inna ilaihi.
To idan mutum bai aiki da magana annabi ba, to da magana wa zai? To ina addinin?
Babu shi mana.
Babu.
Ko
To shine kullum muke gaya muku, mutanen nan rushe addini suke. Ku amfani da kwakwalwarku mai tunani, ku rinka ganewa kan mutum ya zama dolo, kai ya zama bagidaje. Yanzu abin da ake kenan, waɗancan suna dukan sunna ta wannan ɓangaren. Duk wannan hadisan Bukhari, Muslim, su ta kawo maganganu suna suka. To mu kuma ba mu da inda za mu ɗauko maganganun annabin nan in ba a cikin littattafan nan ba. Na farko sai an fara rugurguje maka mai littafin, a ce Buharin banza, Buharin wa, haka fa aiko shi aka yi, Buharin aiko shi aka yi. Sai a zo a ce maka annabi ya faɗi magana, wai a ce annabi ya faɗi magana shekaru kaza kaza kaza, wani Buhari shekararsa kaza kaza. In sun gama rushe Buharin sai su zo su rushe musu. To ya za a zo a ɗaga maka littafin a ce maka a cikin Sahih Bukhari an ce kaza, ka gan shi da kima.
a gan shi da kima.
To kuma waɗannan littattafan Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi na Sahih Ibn Majah su ne littattafan da daman makiya Allah, abokanan gaba na musulunci suka tsaya musu, suka shaƙe su, suka rasa yadda za su yi da su. Don haka Allah ya taimake su yanzu sun samu hanya. Musulmi ku ya ku za ku zo kuna rugurguje littattafan da kanku. Lokacin da aka rushe Bukhari, aka rushe Muslim, aka rushe Abu Dawud, aka rushe waɗannan littattafan addinin, aka ce shirme ne, ba su da amfani. To shikenan, me za ku kawo mutane? Me za ku kawo mutane? Kaga yanzu ka ƙi ka biyo abin da yake da tabbas na littafi a rubuce da riwaya. Yanzu an ɗora ka akan ra'ayin wani mutum fasiki azzalimi, shikenan sai ka wayi gari shi kake bi.
Ka ji annabi.
Wallahi yaro ƙarami na jimala a garin nan, yaro ƙarami yana kiran hadisi yana zagi malam. Hadisan banza, mu mun waye, waye zai zo ce mana wani hadisi, wani waye, wani waye. Abin da ake ɗora mutane akai kenan. To in kun haɗe gaba ɗaya zancen yaƙin addini kenan da faɗa da sunna ɗin. Duniya ta zo ƙarshe sai abin da Allah ya. To lallai malamai sai an dage da karantarwa, sai an dage da wayar da kai. Su kuma ada'ullahi abokanan gaba a gefe suna murna, za su kashe wa harkar kuɗi saboda buƙata ta biya.
Ko da
An gama, an gama. Yanzu misali idan mutum ya ce da kai kar ka bi hadisi ko kar ka aiki da magana annabi, to ƙur'anin da ya zo yana fassara maka, ba ya karanta ƙur'ani ya fassara ba? Wannan fassarar faɗanta da Hausa ɗin, tunda ya ce kar ka magana da kar ka aiki da maganganun wasu malamai, wasu mutanen banza, wasu waye, to an yadda kar a yi. To uwa uba ma dai magana annabi ma an ce kar kai ko? To wannan fassara ƙur'anin da bayanin, to shi kuma wannan fassarar shi kuma daga ina ya zo da ita? Allah ne ya masa wahayi ya ce masa ga abin da aya kaza take nufi? Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru misali. Yanzu wannan ai larabci ne. To wanda bai iya larabci ba yana so ya san meye ma'anar wannan abu, ya za a yi?
Fassara mai za a yi ko? To wannan fassarar Allah ne ya fassara?
Ai Qur'anin Arabiyya ghayra dhi waje la'allahum yattaqun.
Ka ce kar abu magana annabi ko? To yanzu kai da ka fassara mana Qur'ani sai mu ɗauki magana ka kai. Akwai dabbanci, akwai rashin hankali da wauta ma a ciki.
Wannan aƙida ce suna tana hauka da rashin hankali.
Abu na biyu, ka ce kar a ɗauki maganar hadisi su Bukhari su waye kaza da sauransu. To shi Qur'anin kai da annabi ne kuka haɗu ya baka shi? Qur'anin da kake karanta ba shi zaka riƙe ba? Tunda ka ce Bukhari kaza kaza tsakaninsa da annabi shekara kaza shekara kaza, to shikenan. To Qur'anin yanzu da kake karantawa, to kana zaune ne a ɗakin tsohuwarka aka zubo maka shi a cikin ƙwaƙwalwarka? Kaga dole ka ce ai isnadi ne, ai wasu ne suka ruwaito, ha ashe an yi aiki da ruwaya, ha ai hadisi ne sahabbai ne suka karanta, su ma suka karanta almajiransu, su ma suka karanta. Kenan dai dole sai da aka yi amfani da maganar wasu ɗin dai. Waɗannan mutanen banzan da kuke faɗa su ne mutanen banza ku a wajen ku. Kenan ƙur'anin dai dole su suka ɗauko suka kawo muku.
Ni ma ba sallah ne?
Eh?
Ba sallah.
Suna sallah irin tasu.
Janaza ma wasu suna yi.
Ai malam, yanzu misali irin mace mai haila ta yi sallah ko kar ta yi sallah, ka tambayi irin waɗannan mutane, shin mai haila za ta yi sallah ko ba za ta yi sallah ba?
Abubuwa da yawa sai ga
Yanzu ƙur'ani karab kacab ba inda ƙur'ani ya ce mai haila kar ta yi sallah. Cewa ya kawai fa'tazilun nisa'a fil mahidi, mata in suna al'ada suna haila ku ƙaurace musu.
wani daga wuce wani. Kaga sai da bayani a kai.
Ina fata ana fahimta. To ita kanta da Allah ya ce fa'tazilun nisa ku ƙaurace musu, to wani zai ce a ƙaurace musu a daina ba su abinci,
Sai da bayani. To
a ƙaurace musu a daina musu magana,
a bar gidan kan a zauna kira zama da su.
a ƙaurace musu a bar gidan. Kaga ashe Qur'ani yana buƙatar me?
Hadisi ne fa.
Hadisi sharhin Qur'anin. To an ce kar kai aiki da hadisin. To yanzu mu dawo, shin waɗannan mutanen matansu suna sallah in suna haila ko ba sa sallah? Suna zuwa aikin hajji ko suna zuwa umra ko ba sa yi? Ihrami da suke ɗaurawa, suna ɗawafi da riga da wando? Suna zuwa Arfa? Suna jifin shedan? Suna kwana a Mina? Suna zuwa Muzdalifa? Me irin wannan da'awar kwatsam kawai sai aka gan shi da ihrami yana labbaik Allahumma labbaik, an je gurin jifa, an je waya, aka yi ta ɗauka, aka ce ah, gawa ne fa.
Ya mishi ya mishi.
Duk waɗannan ayyukan gaba ɗaya majoratin su Qur'ani bai magana akai ba. Waye bayani? Annabi Muhammadu.
Allah ya sallama.
Ba hankali a ciki.
Wannan ga zakka.
Ga zakka.
Ina ka ce maka cire shanu kaza ko kuɗi kaza.
Yanzu zakka, mu kan dai musulmi ne ko ba dai muna cire zakka ba? A Qur'ani ina aka ce shanu kaza ne nisabi kaza, akuya guda kaza kaza zaka cire, 100,000 kaza kaza, a ina Qur'ani aka faɗa? In ka ce kar a yi aiki da hadisi sai dai a yi aiki da Qur'ani kawai.
Ya wuce.
Babu. Wato ka sani malam, suna amfani ne da jahilcin mutane. Sun san mutane suna da raunin karatun addinin musulunci da wayewa, sai suke amfani da wannan jahilcin, sai suke dulmuyar da su. Daga ƙarshe yanda saƙon zai zo, duk waɗannan abubuwan da muke muku za a ce ku daina yi, karku idan Ƙur'ani bai ce a yi ba.
Wannan research sun yi gudawa ba.
Shine saƙon. Kaga shikenan kun daina addinin musulunci, kun shiga wani abun kuma daban.
Wannan research sun yi gudawa.
Ƙwarai kuwa, shiri ne, research ne na Yahudawa, sun gama shiryawa ga abin da suke so a yi.
Aƙida. Research sun yi gudawa.
Shi yasa kullum muke cewa musulmi ku waye, Wannan kalmar da muke cewa musulmi ku waye din tana ɗaukan ma'anoni da yawa. Allah ya wayar da mu, Allah ya ganar da mu, Allah ya matar da mu akan sunna da biyayya akan sunna da riko da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.